Kai. Kai. Ɗan sholi.
Wallahi zan siyo, wallahi zan siyo, wallahi zan siyo ai.
Ban gane za ka siyo ba. Kai, wai mai faru ne ka shiga cikin damuwa? Me tunanin me kake?
Mata na ne wannan, in wanda karuwa ba, matan nan ta zo ta sani a gaba.
Ka mata ta kace karuwa?
Eh.
Me ya faru ne to kuma ta zama karuwa? Saboda Allah da Annabi ka tsaya kana damun kanka da auren ka, mu ba mu yi ba mu sa damuwa ba sai kai.
To ya za ta ce wai dole wai dole wai sai na siyo TV, wai kuma in siyo receiver, wai in sa mata satellite.
Aka ta sai ma?
Kuma yana siyo generator, wai ko ba wuta ni ina da kuɗin siyan wannan, za ta gani da mace ɗaya ba sai na auro irin su huɗu ba ko shida.
Har yanzu ba za ku waye ba. Har yanzu ciki ne ku ba fitattu ba. Wai ba tana da waya ba?
Yawa.
Ha to komai ya zo sauƙi, an samu sauƙi, kana magana ka ɓata kanka wannan. Me za ka yi da wani TV da wani satellite? Me za ka yi da su?
To ya zan yi?
Ka sai mata data. In ka je ka sai data, ka ɗauki wayarta ka shiga YouTube channel. In ka shiga YouTube ka yi searching ɗin GB Hausa TV.
Haba lala. Ka duba cikin sauƙi, he in danna mata subscribe ma kenan.
Ashe ka sani ma ka tsaya kana kulle kanka.
Ko ba ta sani ba.
Yawwa, in ka danna subscribing aka danna ƙararrawa, duk wani shirye-shirye idan aka saki a GB Hausa TV kaga nishaɗi, waƙoƙi, fina-finai, babu abin da babu a cikin tashar nan.
Allahu akbar, mutumina ne. Shi yasa nake son ka dan damejin ka.
Ni ma yasa nake son ka saboda gwalagwajen kanka, saboda shirman ka.
Ka ƙara ce min mashirmaci.
An gama in ban da shashanci.
Kar ka ƙara ce min.
An gama. Wallahi ka zagin sai an kulle GB. Allah, GB Hausa TV.